Ka yi tunanin abubuwa nawa ne suke gagarar ka wanda ilimi ne zai iya, rashin ilimi ne ya sa wannan abubuwan suka gagare ka. Ka yi tunanin gurare nawa ka taɓa zuwa ka zama baƙo ba don komai ba saboda rashin ilimi. Ka yi tunanin so nawa ka taɓa samun wasu damammaki a rayuwanka wanda baka samu wannan damammakin ba, kawai rashin ilimi ne ya sa ka rasa wannan damar. Akwai abubuwa da yawa fa. Ba wai kawai ka je wai kai karatu tunda yanzu ba a samun aiki da karatu kai ba shi za ka yi ba, ba wannan ba ne ba. Akwai abubuwa da yawa da suke ɗamfare da karatu. Tune wai ka yi karatu ka nemi aiki, kowa ne yake samun aikin? Mutum nawa muka sani wanda yanzu sun yi karatun kwata-kwata ba su da aiki? Mu duba mu gani. Amma har abada wanda ya yi karatu rayuwar shi ta bambanta da rayuwar wanda bai yi karatu ba. Tazaran ƙasa ne. There was a certain quotation in English said, akwai wani karin magana a Turanci yana cewa, ko in ce ta zancen hikima, yana cewa "Educated person differ than uneducated well, as if from ground from the sky." Nisan mai ilimi ya bambanta da mara ilimi kamar tazarar sama da ƙasa ne, kuma haka ne. Ka auna ka gani. Musamman na ce da ranar da na zo gida sai na yi bidiyo na hakikanin asalin rayuwar da na yi a baya. Ga mutanen da suke yawan ce min su sun taso a ƙauye ne shi yasa ba su yi karatu ba. Wannan ba shi da wani, ba hujja ba ce wannan. Ya danganta da kawai kai me tunaninka, sannan wane kalar al'umma ka taso a cikinsu. Shi tasowa a ƙauye ba wai yana nufin mutum ya zama mara ilimi ba. Sannan tasowa a birni kuma ba wai yana nufin cewa mutum ya zama mai ilimi ba. A ko'ina mutum ya taso zai iya yin ilimi, sannan a ko'ina mutum ya taso zai iya zama mara ilimi. Ba wai abin nufi a nan shi ne, ita rayuwa an sani kowa da kalan ƙaddaran da yake samun kanshi a cikinta. Wani zai taso gidansu babu hali, wani zai taso shi ya samu kanshi a wani guri ne wanda kwata-kwata ko da da halin mutane ba su damu da ilimi ba kwata-kwata a wannan rayuwar. To ni na yi tasowa ta rayuwa da kusan abu biyu ne. Na taso a gurin da farko farko ina cikin al'ummar da ba su damu da karatun, musamman karatun zamani ba. Sannan kuma na taso a gidan da babu hali yanda za a iya goyon bayan karatuna yanda ya kamata 100%. Amma kuma babban abin da na samu shine ƙarfafa gwiwa. A cikin ahalinmu babban abin da aka yarda da shi kawai ko ma ta wanne hali ne kawai mutum sai ya yi karatu, kowanne kala ne, na addini da na zamani. Babban yaren da na fara koya ma wanda na fara yin magana da shi Larabci ne. Shine yaren da na fara ji da yake lokacin karatun da muka mayar da hankali a kai shi ne na addini. To ni kuma ina son karatun boko sosai. An je wani mataki wanda a lokacin dolen dole sai dai na zaɓi ɗaya. Ko kuma in ce dolen dole sai dai in haƙura da karatun in je in kama wani sana'a wacce ita ce kawai za ta iya riƙata har na kai ga matakin da nake ciki a yau. Wanda a lokacin hakan nan na haƙura. Babban abin da na zaɓa shine in tafi kasuwancin. Amma babban abin da zan faɗa shine ita rayuwa fuka-fukai guda biyu take da ita. Ba za ka ce wai kai kawai za ka dogara da kasuwanci ba za ka nemi ilimi ba. Sannan ba za ka ce za ka dogara da ilimi ba za ka dogara da kasuwanci ba. Dole sai ka haɗa biyu idan har kana so ka yi nasara a wannan rayuwar. Idan ba wanda zai taɓa tashi, ko da tsuntsu ne, ba zai taɓa tashi da fiffike guda ɗaya ba. Wannan haƙiƙa ne, mun sani, kowa ya sani kuma. To ilimi yana da matuƙar muhimmanci kamar yadda nakan yawan maimaitawa. Ba wai dole sai ka yi karatu wani mai zurfi ba, a'a, ka samu karatun da za ka iya rayuwa da shi na yau da gobe shine abin da ya fi kowanne muhimmanci. Me uzururrukan rayuwanka ne na yau da gobe, tafiye-tafiye ne na yau da gobe, gudanar da rayuwanka, tarbiyyantar da iyalinka, ko ma menene, wannan shine ilimin da kawai ɗan adam yake da buƙata. Inda za mu yi aikin lissafi da karatu ne wai ka yi karatu ka nemi aiki, kowa ne yake samun aikin? Mutum nawa muka sani wanda yanzu sun yi karatun kwata-kwata ba su da aiki? Mu duba mu gani. Amma har abada wanda ya yi karatu rayuwar shi ta bambanta da rayuwar wanda bai yi karatu ba. Tazaran ƙasa ne. There was a certain quotation in English said, akwai wani karin magana a Turanci yana cewa, ko in ce ta zancen hikima, yana cewa the educated person differ than uneducated well, as if from ground from the sky. Nisan mai ilimi ya bambanta da mara ilimi kamar tazarar sama da ƙasa ne, kuma haka ne. Ka auna ka gani. Ka yi tunanin abubuwa nawa ne suke gagarar ka wanda ilimi ne zai iya, rashin ilimi ne ya sa wannan abubuwan suka gagare ka. Ka yi tunanin gurare nawa ka taɓa zuwa ka zama baƙo ba don komai ba saboda rashin ilimi. Ka yi tunanin so nawa ka taɓa samun wasu damammaki a rayuwanka wanda baka samu wannan damammakin ba, kawai rashin ilimi ne ya sa ka rasa wannan damar. Akwai abubuwa da yawa fa.
Ba wai kawai ka je wai kai karatu tunda yanzu ba a samun aiki da karatu, kai ba shi za ka yi ba. Ba wannan ba ne ba, akwai abubuwa da yawa da suke ɗamfare da karatu. Wallahi wallahi, wanda yake da karatu a yau, ko in ce mutumin da ya san me yake yi, idan ya auna rayuwar wanda bai yi ba, wani sai ya yi kuka. Wani duk sanda ya auna ta sai ya durƙusa ya yi wa Allah sujjada, saboda ya san tazaran abin da ya cimma a rayuwa. Ko da bai samu wani kuɗi ba, ya san ya cimma wani abu wanda ya ishe shi abin dogaro duniyar shi da lahirar shi. Shine karatu yana da muhimmanci. Kar ka ce wai ai dan ka taso a wani hali na rashin gata ko rashin galihu, kai ka haƙura da karatu, rayuwan za ka nema. Ilimi ba ka taɓa bauta masa baka same shi ba. Amma mutum nawa ne suka nemi kuɗin wanda har yau ba su yi kuɗin ba? Mu auna mu gani, wallahi tallahi ba a neman kuɗi ba a same shi ba. Wannan ita ce gonan da wannan gonan akwai lokutan da wallahi na sha kwana in cinye dare dare cir ban yi bacci ba ina aiki a wannan gonar. Wannan gonar da kuke ganin ta, wannan rake ne. An gan shi? Rake ne. To akwai lokacin da na taɓa tunawa da wani abu wanda ni duk abin da na ji a lokacin sai na zauna na yi tunani a kan shi. Akwai wani mutumi da aka zo da ya taɓa zuwa ya kwana a gona yana aiki. Ya kwana yana aiki, sannan safiya ta yi ya ɗora da aiki, bai daina ba har zuwa wani daren ya ƙara cin masa, sai ƙarfe 11 na dare ya dawo. Yana aiki fa a gona. Da ya dawo shi da kanshi ya zauna ya ce ya yi jim, aka ce ya aka yi? Ya ce wallahi da Allah ya riƙa kamar yadda ya riƙi gonan nan, da yanzu ya zama waliyyi. Kuma wallahi haka ne. Da Allah ya riƙa kamar yadda ya bautawa yake bautawa duniya, da tuni ya zama waliyyi. To amma ya samu kuɗin? Ita ce tambayan. Daga ƙarshe ya samu? To bai samu ba. Har yanzu yana nan wannan aikin da na tafi na bar shi shekaru da yawa, har yanzu wannan mutumin wannan aikin yake yi, da shi ya dogara. Amma fa misali yanzu kuma wai zaka samu wani shi kuma ya shiga wannan halin. Misali kamar ni, na shiga wannan halin, na tafi can wata uwa duniya na je ni, amma da yake tun da na tafi dama ni babban abin da nake so gaskiya ina son karatu so na gaske. Haka na tafi. Na je na yi ta fafutuka da shi, ya za a yi in samu karance-karance, rubuce-rubuce. Duk wani guri da na san in na je maganan karatu ake yi, maganan ilimi ake, gurin nake zuwa in halarta. Bambancin da yawa. Yanzu wannan aikin ba zan zo in durƙusa in ce zan yi shi ba. Wannan gona ta ce, amma sai dai in sa a yi. Sai na yi wata 5 ko wata 6 ko 10 ma ban zo ba. Kawai sai dai in zo in duba in kalle ta in yi gaba. Me bambancin? Ko ba komai mutum zai iya tabbatarwa da cewa an samu ci gaba, ci gaba ba ɗan ƙarami ba. Amma me yasa? Saboda da na tafi ni ba wai kuɗin kawai na je bautan shi ba. Na tafi ne domin bautar rayuwa kawai. Da niyyar neman abu biyu na tafi, karatu da kuma rufin asiri. Duk wanda ya samu ina falillahi alhamdu da shi. Amma abin da na yarda shi ne ba zan taɓa ɗaukan ɗaya in bar ɗaya ba. Ba zan taɓa ɗaukan ɗaya in bar ɗaya ba. Kuma rayuwar ta canza. Yau ana magana ne tazaran mutum ne yanzu yana da mutane da yawa da yawa wanda yanzu su ne yake har yake iya ƙarfafa musu gwiwa akan su ma su dage su yi karatun. Ɗalibai nawa muke da su? Kuma ba wai mun tsaya ba, har yau har gobe wannan abu biyun da muke kullum su muka sasa a gaba. Ya za a yi mu faɗaɗa karatunmu, sannan ya za a yi mu ci gaba da samun abin da zai iya tallafa mana rayuwarmu ta yau da gobe. Wannan ita ce rayuwa. Ba za ka zo kana kallon wannan ka ce wai kai abu guda ɗaya kawai shi za ka nema ba. Idan ka rasa shi ka rasa kenan. Amma in ka haɗa wannan, ba ka zuba ƙwanka gaba ɗaya aka ce a kwando ɗaya. Duk sanda ka yi ɓari gaba ɗayansu sun zube kenan, za su fashe. Wannan shi ne abin da ya kamata. Amma idan har lissafin zai tafi wani lissafi na daban, kai baka da hali, ba ka haƙura da karatu, ko kuma ni fa yanzu kasuwanci na ya fi min karatu, wallahi tallahi ƙarshe sai ka je wani mataki wanda sai ka yi da ka sani. Akwai abin da malamanmu suke ta yawan faɗa mana wanda tun a lokacin na ce in dai cewa in na dage ba zan yi wannan da na sanin ba, wallahi tallahi ba zan yi da na sanin ba. Wanda suke cewa idan ba mu yi karatu a yau ba, nan gaba sai mun yi da na sani. Kuma wallahi tun a wancan lokacin na sa a raina cewa har abada wannan karatun sai na yi shi duk tsananin da zan shiga. Kuma alhamdulillahi abin da ake ci gaba kenan. Kai ma za ka iya yin wannan rayuwar. Ban san halin da kake ciki na tsananin rayuwa a yau ba. Ban san halin da kake ciki na rashi ba, ban san halin da kake ciki na babu ba, kuma ban san a cikin kalar al'umman da kake rayuwa ba. Amma in dai wani zai iya cimma wani abu a rayuwa, kai ma za ka cimma. Kawai bambancin ya danganta da hanyoyi.
Idan ba za ka iya zuwa makaranta ba, akwai hanyoyi da dama. Za ka iya shiga online, za ka iya zuwa wajen wani mutum, kai ko abokinka ne ka fahimci ya iya karatu da rubutu, ka riƙa zuwa gurin shi kana tambayan shi abubuwan da zai riƙa koyar da kai yau da gobe. A hankali a hankali za ka ga ka kai wani mataki wanda shi wannan abokin naka ko dai ya zama ka wuce wannan matakin da yake, ko kuma ka ga sai dai ka tafi wajen wani tare da shi. An gane? Amma idan ka ce kai saboda wani hali ka haƙura kawai abu ɗaya za ka riƙa, ita dukiyar mutum nawa suka daɗe suna nema, shin sun samu? Sannan in ma sun samu, mutum nawa ne suka dawwama da wannan dukiyar, shin suna da yawa? In ma sun dawwama, daga ƙarshe me ya rage musu? Nan kwanaki na ga wata fira da Alhaji Aminu Ɗantata wanda yake cewa shi yanzu a rayuwar nan ba wani abu da yake masa daɗi. Kai wanne abu ne kake tunanin zai maka daɗi? Amma rayuwar mai ilimi fa, ba ma ganin tsofaffi ne? Ka duba ka gani a cikin al'ummar mu ba malamai waɗanda suka kai ma shekara nawa, shekara 100, shekara 90, shekara 80, wace kalar rayuwa suke? Rikicin tsufa suke fuskanta ko menene? Babu wannan rikicin tsufan tare da su, saboda tsufa ne na ilimi, na karance-karance da rubuce-rubuce, na faɗakar da al'umma akan ya za su rayu yanda ya kamata. Akwai abubuwa da yawa a wannan rayuwar, kar in cika ku da surutu, amma karatu yana da matuƙar muhimmanci. Kowane hali da kake ciki za ka iya yin karatu. Ya danganta da kalar niyyar da take zuciyarka ne. Idan har a ranka kana jin cewa wannan kalar rayuwar da kake yi ba ita kake fata ka dawwama da ita ba, to ya kamata ka dage ka zage dantse. Wannan gona ta ce har yau, wannan kun gan shi? Gona ta ce. Ana nan ana nan wataran zan ƙara zuwa in nuna muku yanda wannan gonan take. An gani? Rake ne wannan. Yanzu wanda za a faɗa mai kuɗin da wannan raken zai kawo sai ya kama baki. Wallahi da za a faɗa wani kuɗin da rake yake kawowa sai ya kama baki. Sosai fa kama bakin, wallahi sai ya kama baki. Kar kana can kana ganin ka kai ɗan birni kana kallon 'yan ƙauye a wahalce, wallahi tallahi in aka faɗa maka kuɗin da wannan raken zai kawo sai ka sha mamaki. To haka ikon Allah yake. To amma misali, me bambancin? Muna ƙauye muna birni, duka biyun. An gani? Muna ƙauye muna birni, kowace rayuwa ana yin irinta, kuma kowacce mutum bai isa ya faɗa maka ba. Za ka yi kasuwanci, kana kasuwanci, kana karatu, kana noma, faɗa min abin da ya fi wannan. Ka yi taka tsantsan. Da na sanin da ake cewa a rayuwa ana yi tabbas. Idan dai har a yanzu ba da na sanin kake ba, to ka yi ƙoƙari kar ka yi nan gaba. Idan kuma har a yanzu da na sanin kake, to ina mai tabbatar maka lokacin ka bai ƙure ba, har yanzu kana da lokaci. Idan dai har kana hasashen cewa ka riga ka makara, wallahi baka makara ba. Na koyar da mutane 'yan shekara 50, na koyar da mutane shekara 40, 'yan shekara 40. Akwai wallahi waɗanda in na je na leƙa class ɗin, in na kalle su wallahi sai gabana ya faɗi, saboda duk wasu ne daga sa'annin iyayena sai sa'annin kakannina. Amma menene, wannan mutanen sun yarda a ransu cewa akwai wani abu wanda har yanzu yake da muhimmanci wanda ya kamata su zo su neme shi. Shekaranka nawa? Wata mata ranar tana ce wai shekaranta 40 ta makara, sai na ce mata wallahi akwai 'yar shekara 70 da na gani tana zuwa makaranta. Yana da kyau mu mayar da hankali. Allah ya ba mu sa'a.